Da safiya ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Litinin 18 ga watan tara hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 3 ga watan uku 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Ministan Ayyuka Injiniya Dave Umahi ya ce gwamnati mai ci ta gaji akalla naira tiriliyan 14 na ayyukan tituna 2,604 da suka yi tafiyar kilomita 18,000 daga gwamnatin Muhammadu Buhari. Ya bayyana hakan ne a ƙarƙashin mako bayan ganawarsa ta farko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Kingsley Nkwocha a matsayin babban mataimaki na musamman SSA kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa a fadar shugaban ƙasa. An naɗa Nkwocha ne tare da wasu da dama da za su yi aiki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Olubunmi Osadahun, kwamishinan al'amuran mata na jihar Ondo, a ƙarƙashin mako an kai hari a yankin Arigidi Akoko da ke jihar yayin rabon kayan abinci. Wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ne suka kai mata hari a yankin ƙaramar hukumar biyo bayan zargin da aka yi mata na cewa an rufa mata asiri. Kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA a jihar Imo da ke sintiri akan hanyar Aba zuwa Owerri sun ceto wasu mata masu ciki guda biyar da ake zargi da safarar jarirai. Kakakin hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi Femi Babafemi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, yayin da aka ɗauke su daga maɓoyarsu da ke unguwar Naze a Owerri zuwa yankin Ikenegbu a babban birnin jihar. A ranar Lahadi ne gwamnatin tarayya ta aika goron gayyata ga shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da takwararta ta TUC domin yin wani sabon taro domin kaucewa yajin aikin da ya kunno kai sakamakon cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta ba da wa'adin makonni 3 na shiga yajin aikin sai baba ta gani kan cire tallafin man fetur. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi zargi kan shirin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na ƙaddamar da tsarin farfaganda a ƙasar nan a kwanaki masu zuwa. Atiku a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Franka Shebu ya fitar a jiya ya ce labarin ƙarya game da ɗage haramcin biza da haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta yi labaran ƙarya ce kawai. An tsinci gawar wani ɗalibin kimiyyar siyasa na jami'ar jihar Nasarawa Lafiya Yusuf Mubarak mai shekaru 27 wanda aka bayyana ɓacewarsa a ranar Asabar ɗin makon jiya a jihar Kwara. Marigayi Mubarak ɗan asalin jihar Kwara an gan shi ne da misalin ƙarfe 10 na daren Laraba bayan ya je wurin wani abokinsa a GRA Ilorin. Makonni bayan ta kasa kare kambunta na duniya bayan da ta kare a mataki na shida a wasan ƙarshe na gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya da aka yi a Budapest, 'yar wasan Najeriya Tobi Amusan ta dawo samun nasara a jere da daƙiƙa 12 da sakwanni 33. 'Yar wasan Najeriya ta lashe gasar Diamond League ta uku a jere a tseren mita 100 na mata. Wani gini mai ɗakuna sama da 500 ya ruguje a unguwar Ketu da ke jihar Legas. Sakamakon binciken ya nuna cewa akalla mutane biyu ne a halin yanzu ke fafatawa da rayuwansu a wani asibiti mai zaman kansa bayan da wani gini da aka mayar da shi makaranta ya ruguje a ranar Asabar. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.